Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da 19 da 25 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya buƙaci Iran da ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba. To sai dai yaƙin da ake gabzawa tsakanin Iran da Isra'ila ya sa farashin man fetur ya tashi a duniya. Za ku ji yadda hakan ya shafi Najeriya. Ƙungiyoyi masu manyan motoci da dakon kayayyaki sun umarci mambobinsu da su ƙauracewa babbar hanyar Lekki wato zuwa Epe a jihar Legas tare da dakatar da aikin lodin man fetur.
A ce kawai motanka za ta shiga Lekki kawai ta je ta lodo maka mai a matatan Dangote, a zo a ce ana kira wai sai ka biya wajen kusan 13,500. Wani irin zalunci ne haka?
To ma'aikatan lafiya a Gaza sun ce Falasɗinawa kusan 60 ne sojojin Isra'ila suka kashe kusa da wurin da ake raba kayan agaji. Muna kuma tafe da labarin wasanni, amma yanzu ga Umaima Sani Abdulmumin da labarin duniya.
Shugaba Trump ya buƙaci Iran ta miƙa wuya ba tare da sharuɗa ba yayin da Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta, yana mai jaddada cewa ana neman ƙura haƙuransa.
Very long post on X.
Wakilar BBC kenan take cewa a sako mai tsayi da ya wallafa a shafinsa na X, Mr. Trump ya yi gargaɗin cewa kaiwa ga jagoran addinin Iran Ali Khamenei abu ne mai wahala ba, amma dai Amurka ba za ta kashe shi ba a yanzu dai. Jawaban shugaban na zuwa ne gabanin tattaunawa da kwamitin tsaro na ƙasar. Ana dai ci gaba da yaɗa jita-jitar cewa Amurka na shirin shiga wannan yaƙi. Isra'ila da Iran na ci gaba da yi wa juna lugudan wuta a yau rana ta biyar da soma wannan yaƙi babu sararawa. Sojojin Isra'ila sun ce sun kaddamar da jerin hare-hare a cibiyoyin raba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa na Iran da kuma kakaɓo makaman da aka harba a Tel Aviv da arewacin Isra'ila. Sojojin Iran kuma sun ce sun kai hare-haren su ko in ce hare-haren su sun karkata ne akan wuraren na'urorin tsaron Isra'ila da kuma buƙatar mazauna manyan birane su fice. Yayin da kuma a wani labarin kafar yaɗa labaran Iran ta ba da rahoton yi mata kutse a bankin ƙasar da katsewar intanet. Wannan yanayi da ake ciki a na yaƙin Isra'ila da Iran sun ɗaga hankula a duniya, inda shugaba Macron na Faransa ya ce duk wani yunkuri na sauya gwamnati a Iran na iya haifar da gagarumin rikici, kuma yana fatan Amurka za ta sake duba batun diplomasiya. Shugaba Erdogan na Turkiyya ya zargi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kasancewa babban barazana ga tsaro a Gabas Tsakiya. Amma shugaban gwamnatin Jamus Merz ya nuna goyon bayansa ga hare-haren Isra'ila, ya ce tana aikin cire ƙazantar da sauran ƙasashen duniya suka gagara. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Jami'an lafiya a kudancin Gaza sun ce an kashe Falasɗinawa 60 a hare-haren Isra'ila da kuma jikata 200 a hari mafi muni da aka kai wajen rabon kayan tallafi. Shaidu sun shaida BBC cewa an rasa rayukan ne a hare-haren da jirage marasa matuƙa da tankokin yaƙi suka kai.
This is the deadliest incident so far.
Wakilin BBC yana mai cewa wannan hari shine mafi muni a jerin hare-haren da ake kaiwa kan mutanen da suke fitowa suna neman tallafin abinci a Gaza. Isra'ila ta amsa kai harin tare da side ta ce bata ji daɗin yadda matakan nata suka hada da kisan mutane ba. Hotunan bidiyo da aka fitar a intanet sun nuna gawakin mutane yashe a titi. Asibitin Nasir da ke kusa da yankin da abin ya faru ya cika makil da mutane. Masu zanga-zanga a Kenya sun sha duka da hayaki mai sa kwalla bayan sun fito suna boron neman a bi kadin mutuwar wani fitaccen mai fafutuka a ofishin 'yan sanda. Masu zanga-zangar sun ce wasu matasa ɗauke da tsumagiya da makamai akan babura ne suka kai musu harin. Sun zargi 'yan sanda da zuba ido ana cin zarafinsu. Kafin nan dama dai jami'ai sun yi ƙoƙarin amfani da hayaki mai sa kwalla wajen tarwatsa masu zanga-zangar.
The death of the teacher in police hands.
Wakilar BBC ta ce mutuwar malamin makaranta Albert Ojwang, wanda dama malamin makaranta ne kuma hannun 'yan sanda, shine tunzura wannan mutane. Musamman da suka ce ya mutu ne sakamakon raunin da ya ji wa kansa, batun da masu shigar da kara suka masanta. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Umaima Sani Abdulmumin wanda ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
To shugaba Donald Trump ya buƙaci Iran da ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare, yana mai cewa ana neman ƙure haƙurinsa. A saƙonin da ya wallafa a kafofin sada zumunta, Mr. Trump ɗin ya ce gwamnatinsa ba ta sa a kashe farar hula ko sojojin Amurka. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Yayin da ƙasashen duniya suka zuba ido don ganin ko Amurka za ta shigar wa Isra'ila hare-haren da take kaiwa Iran, shugaban Amurka Donald Trump ya ce duk da sun san inda jagoran ƙasar Iran Ali Khamenei ya ɓuya, ba za su halaka shi ba a yanzu. Jim kaɗan bayan wallafa saƙon, ya kuma sanar da cewa suna da cikakken iko da sararin samaniyar Iran. A wani saƙo na faifan bidiyo na shugaban ma'aikatan sojin Iran da wasu kafafen yada labaran Iran ɗin suka wallafa don 'yan ƙasar, ya ce al'ummar da ke zaune a Tel Aviv da Haifa su gaggauta su tashi don kare rayukansu daga hare-haren da za su kaddamar. Manjo Janar Abdulrahim Musavi ya ce hare-haren da suka kai na baya-bayan nan gargaɗi ne na kaucewa abin da kaje ya zo ga Isra'ila da kuma irin muggan hare-haren da Iran za ta kai nan ba da jimawa ba kan Isra'ilar. Duk da cewar hare-haren da Iran ɗin ke kaiwa Isra'ila sun halaka aƙalla mutum 24 tun ran Juma'a, mafi yawan makamai masu linzamin da ta harba na'urorin tsaron Isra'ila ta lalata su. A wani labarin kuma, sakataren harkokin tsaron Birtaniya ya ce taɓarɓarewar al'amura a yankin Gabas ta Tsakiya abu ne mai matuƙar haɗari ga yankin. Ya ce gwamnatin Birtaniya na goyon bayan 'yancin Isra'ila kan harkokin tsaro, sai dai ya bayyana babbar damuwa kan shirin nukiliyar Iran. Ya kuma yi kira ga ƙasashen biyu da su tsagaita wuta, inda ya ce tattaunawar diflomasiya ce mafita ba wai ƙarfin soji ba.
Rahoton Khalifa Shehu Dokaji kenan. To yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Iran da Isra'ila ya sa farashin man fetur ya tashi a duniya. Najeriya, wadda har yanzu tana shigo da ɗanyen mai daga waje duk da matatar Dangote, na cikin ƙasashen da wannan tashin farashin ya shafa. Alhaji Salisu Tantan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa wato IPMAN reshen arewacin Najeriya, ya yi wa Imam Sale ƙarin bayani akan yadda matsalar ta shafi Najeriya.
Yankin su na Middle East yana ɗaya daga cikin yankin da ake fitar da gurɓataccen mai, wato ɗanyen man fetur, yadda ake kasuwancin shi na hada-hadan shigowan shi ɓangaren Saudiya ne, Kuwait ne, ita kanta Iran ɗin ne, a shigo da shi yadda yake zuwa kasuwannin duniya. So sanadiyan wannan yaƙi a yanzu halin da ake ciki, harkan kasuwan ɗanyen man fetur na nan yankin yanzu ya tsaya. Tunda kaga ya tsaya, dole ɗanyen man fetur a kasuwan duniya zai ɗaga kenan, wanda yake ma kusan ce ya riga ya ɗaga. Halin da ake ciki kenan, wannan shine sanadiyan akasin samun ɗan ƙarin farashin da aka yi, canjin farashin da ya ɗan ƙaru yanzu a kasuwa na maganan tataccen man fetur. Saboda kamar duk rufanarin da take da samar da ɗanyen man fetur ma kanta tana zuwa kasuwar duniya ne ta je ta sayi ɗanyen man fetur ɗin.
Wasu za su yi mamaki kan cewa yaushe duka-duka aka fara yaƙin nan, ba a wuce sati guda ba, ya za a ce har tashin farashin ya shafi Najeriya da ita ba ruwanta da wannan al'amari?
Ai Imam, ba maganan ya shafi Najeriya ba ne, wannan matsalan duk duniya ne. Duk ƙasan da kasancewa suna amfani da man fetur, wannan abin ya shafe su, ba maganan Najeriya ba ne. Manmu da muke sha yanzu mun raja'a ne gabaki ɗaya a matatan man fetur na Dangote. Matatan man fetur ɗin Dangote a cikin kashi 100 kusan kashi 70 tana so ɗanyen man fetur ɗinta ne a kasuwar duniya. So kaga ko dole ya shafe ta.
Ya girman ƙarin da aka samu yake?
Girman ƙarin da aka samu bai wuce naira 35 ba zuwa naira 40, so shine kusan ƙarin abin da aka samu.
Kamar waɗanne sassa wannan ƙari ya shafa a Najeriya?
Kusan duk Najeriya ne, ba maganan cewa wani shashi ko ina ya ƙaru, ko ina duka, duk inda ka sani, da ma ɓangaren da ɓangaren yadda ita kanta matatan man fetur ɗin take, ɓangaren shiyan Southwest kenan, ɓangaren Southwest, irin abin da ya shafi su Lagos, su Ogun, su Oyo da sauransu, so su ma duk abin ya shafe su. Duk Najeriya ne wannan ɗan ƙarin farashin kuɗin man fetur ɗin da ya hau ya shafi duk Najeriya ne, kuma na kamar yadda na maka bayani, duk duniya ne yanzu wannan matsalan ta shafe ta, sai dai mu ci gaba da addu'a.
Kamar zuwa yaushe ake sa ran za a samu sassaucin farashin nan?
Sassaucin farashi sai lokacin da ɗanyen mai Allah ya sa kasuwan shi ta ƙasa. Shine da yaddan Allah ana samun sassauci cewa baya hawa ya yi ƙasa ne, to bi izinin Allah rabbi za a samu wannan sauƙin insha Allah rabbi.
Alhaji Salisu Tantan, shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa wato IPMAN reshen arewacin Najeriya.
Da ƙungiyoyi masu manyan motoci da dakon kayayyaki sun yi barazanar janye harkokinsu na dakon wato na dakon man fetur kan babbar hanyar Lekki zuwa Epe da ke jihar Legas. Hakan na zuwa ne bayan da gwamnatin jihar Legas ta wato ta kakabawa manyan motocin biyan harajin naira 12,500 ga kowace mota ɗaya. Sai dai ƙungiyoyin da suka hada da NATO da IPMAN da Damwan sun ƙi amincewa da wannan mataki. Ga rahoton Umar Shehu Elleman daga Legas.
Tun bayan da gwamnatin jihar Legas ta kaddamar da harajin naira 12,500 ga kowace babbar mota a hanyar Lekki zuwa Epe, ya haifar da kakkausar suka daga ƙungiyoyin sufuri da suka hada da ƙungiyar masu manyan motocin dakon kayayyaki ta ƙasa NATO da ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa da sauransu da ke a ƙasar. Suna masu cewa harajin bai dace ba, yana da illa cikin harkokinsu, kuma zai iya haifar da ƙarin farashin man fetur da kuma kawo cikas ga rarraba man fetur a faɗin ƙasar. A sanarwar haɗin gwiwa daga ƙungiyoyin masu manyan motocin dakon kayayyaki kamar NATO da Muwan da IPMAN su nuna rashin gamsuwarsu, inda suka bayyana cewa harajin zai haifar da ƙarin kuɗin gudanar da aiki tare da ƙara dagula harkokin safarar kayayyaki. Ƙungiyoyin sun yi gargaɗin cewa idan ba a magance matsalar ba, hakan na iya haifar da ƙarancin mai a faɗin Najeriya. A ci gaba da nuna adawa da ƙungiyoyin IPMAN, dillalan man fetur da NATO suka yi, sun umarci mambobinsu da su ƙauracewa hanyar Lekki Epe tare da dakatar da aikin lodin mai. Alhaji Salisu Tantan shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur shiyar arewacin Najeriya, wanda kuma suke cikin wannan zanga-zanga.
Maganan wannan haraji da ake magana 'yan lema, haraji ne kawai mu a gare mu na zalunci. Gwamnatin jihar Lagos, especially mu masu tankokin man fetur da muke zuwa mu je mu ɗauko tataccen man fetur mu kawo shi arewacin Najeriya mu sauke a gidajen manmu don mu saida ma da al'umma, irin wannan harajin na zalunci daki da daki. Amma na wannan karan na jiya zuwa yau ɗin ya fi ɗaga mana hankali. A ce kawai motanka za ta shiga Lekki kawai ta je ta lodo maka mai a matatan Dangote, a zo a ce ana kira wai sai ka biya wajen kusan 13,500. Wani irin zalunci ne haka? Dunkule wuri ɗaya da mu da ƙungiyar NATO ba mu yadda ba, ba ma tare da wannan zalunci na wannan kakabo, wannan zalunci na maganar waya zuwa biya kuɗin haraji.
Akwai wani adadi da kuka amince wato domin biyan harajin?
Mu ai ba su ma gaya mana cewa a zo a zauna ga abu kaza, tsari kaza sun zo da shi, balantana ma har ma mai tunanin cewa to bari mu biya kaza. Mu ba mu san komai ba, kawai an waye gari kawai direbobi suna kira mu suna cewa ba za su wuce ba sai sun biya kuɗi kaza.
Wasu daga cikin ƙungiyoyin naku sun amince cewa motocin naku masu dakatar da wato zirga-zirga a wajen har sai an cimma matsaya.
Duka matsayan mu kenan, muna tare da wannan matsaya da aka ci ma bakin mu ɗaya, abu ɗaya muke magana a kai. Ba mu yadda da wannan zalunci na ƙarin haraji ba, saboda in aka ƙara mana kuɗi daga karke wannan kuɗin zai je ya koma akan al'umma ne.
Ƙungiyoyin sun kuma nuna rashin jin daɗin su kan yadda duk da kiraye-kiraye da kamun kafa da aka yi, ma'aikatar sufuri ta jihar Lagos bata gudanar da wani taro domin tattauna matsalolin su ba. Wannan dai ba shine karon farko da ƙungiyar ta yi barazanar shiga yajin aiki ba, domin kuwa ko a bara sun aiwatar da wani abu kamar haka da ya zo da busayar rikici da alatilas aka dakatar bayan da jami'an hukumar LASTMA suka kama motocin mambobin ƙungiyar sama da 10. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 saura minti 17 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura minti 17 a agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya karanta labaran da muka wallafa a shafinmu na bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, amma yanzu bari mu je ƙasar Kenya inda zanga-zanga na ƙara kamari a Nairobi, babban birnin ƙasar, sakamakon mutuwar wani ɗan jarida a hannun jami'an tsaro. Lamarin ya ƙarfafa zargin da ake na cin zarafin waɗanda aka kama. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa mutum guda ya mutu yayin zanga-zangar. Kakakin rundunar 'yan sandan Kenya, Muruci Nyenga, ya ce bai da masaniya akan mutuwar tasa. Mutuwar ɗan jaridar ta yamutsa hazo Albert Ojwang mai shekaru 31 ta faru ne a ranar 8 ga watan Yuni. Wannan na zuwa ne shekara guda bayan zanga-zangar da ta ɓarke sakamakon ƙarin harajin da gwamnati ta ƙudiri aniyar yi, wadda ta yi sanadiyyar mutuwar fiye da mutum 60. Da fari dai 'yan sandan sun ce Ojwang ya kashe kansa, amma daga bisani shugaban 'yan sandan ƙasar ya bayar da haƙuri bayan binciken ƙwararru ya gano raunuka a jikinsa.
Abin da ke nufin an ci zarafinsa. A yayin da masu zanga-zangar suka fita kan tituna a babban birnin Nairobi a ranar Talata, 'yan sanda sun harba hayaƙi mai sa hawaye. Sai dai rikici ya ɓarke a lokacin da wasu da ba a san ko su waye ba akan babura suka riƙa dukan masu zanga-zangar har suka tarwatsa su, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Kenya ta ce wasu mutane a kan babura da suka ɓoye fuskarsu ne suka riƙa dukan masu zanga-zangar da bulala. A makon jiya ne shugaban Kenya William Ruto ya bayyana cewa Ojwang ya mutu a hannun 'yan sanda, yana mai cewa lamarin mai tayar da hankali ne da ba za a lamunta ba.
A gaida Ahmad Kabo Idris da rahoton da ya haɗa mana. To idan muka koma Najeriya, rahotanni daga jihar Enugu da ke kudu maso gabashin ƙasar sun ce wasu 'yan bindiga sun hallaka akalla mutane bakwai yayin da ake ci gaba da neman wasu da suka ɓace bayan wani hari da aka kai wa garin Oguwa Mede a ƙaramar hukumar Isi Ozu. Harin, wanda rahotanni ke cewa an kai ne a ƙarshen mako, amma sai a yanzu ya fito fili, ya sanya al'ummar garin cikin fargaba da rashin tabbas kan tsaronsu. Ga rahoton Usman Minjibir.
Rahotannin sun rawaito wani mai suna Osita Ogenyi, mazaunin garin, na cewa 'yan bindigar sun kashe mutum biyu a Uhalu Mbedi, suka kuma kashe wasu mutum uku a yankin Iyi Asa, sai kuma ƙarin wani mutum mai shekara 32. Ogenyi ya kuma ce suna ci gaba da neman mutane biyu bayan sun duba duka dazukan yankin babu su, amma a cewarsa suna ci gaba da neman su. Ya ƙara da cewa bayan isowar 'yan bindigar ba su harba bindigoginsu ba, wanda hakan ka iya sa al'ummar garin su san da isowarsu. Ran 'yan bindiga a yankin. Haka zalika, wasu jaridu na rawaito cewa a makon da ya gabata an kai wani harin Mbuje Eha a Mufu, inda aka kashe akalla mutane huɗu. A cewar rahotanni, akalla mutane 152 aka kashe a garin tsakanin shekarar 2021 zuwa Maris ɗin 2025, inda kuma alƙaluman har-haren suka tashi zuwa 163 kawo yanzu.
Rahoton Usman Minjibir kenan. To har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda rundunar 'yan sandan jihar Kano a Najeriya ta sanar da kama mutane 51 da take zargi da zama 'yan daba a cikin wani samame da ta kwashe kwanaki 3 tana kaiwa unguwanni daban-daban na babban birnin jihar. Ta kuma ce an samu makamai da miyagun ƙwayoyi daga hannun waɗanda ta kaman. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake samun rahotannin faɗace-faɗace tsakanin 'yan daba da hare-haren ƙwace waya a sassan birnin na Kano, waɗanda wasu majiyoyi suka ce ya yi sanadin mutuwar mutane akalla biyar, ko da yake rundunar bata tabbatar da alƙaluman kashe-kashen ba. Ga dai ƙarin bayanin da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Haruna Abdullahi Kiyawa ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
A tabbas tun daga kafin babbar sallah da kuma bayan an gabatar da babbar sallah, sai wannan fadace-fadacen daba, kwacen waya da makami ya dawo a waɗansu unguwanni da ke ƙwaryar birnin Kano, a kamar unguwar Dala, unguwar Kurna, Ɗorayi, Sheka da waɗansu wurare. Wannan ce ta sa mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya tattara jami'an 'yan sanda ya gana da su don ganin cewa an ƙara himma tare da magance waɗannan matsaloli. Haka zalika an gudanar da wani kware-kwaren aiki na tsawon kwanaki 3 daga ranar Juma'an nan da ta gabata zuwa ranar Lahadi, wanda an yi wannan ayyuka ne a cikin ƙwaryar birni. Wuraren da aka yi wannan aiki akwai Ƙofar Mata, akwai Zage, akwai Kurna, akwai Rijiyar Lemo, akwai Ɗorayi, akwai Hotoro, akwai Sheka da kuma unguwar Ja'in da unguwannin da suke kusanninsu. Daga ranar Juma'a ɗin 13 wato zuwa ranar Lahadi 15 ga watan nan na shida da muke ciki na wannan shekara ta 2025, an kai ga nasarar kama waɗannan wanda ake zargi da harka ta daba, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, mutane 51, wanda an same su da makamai kala-kala da kuma wato ƙwayoyi da aka samu dilolin ƙwayoyin a cikinsa.
Wasu bayanai.
Waɗanda suka ce babu hujjar yin azumi domin samar da abinci a ƙasa, alhali akwai matakan da gwamnati ya kamata ta ɗauka. Ga ma abin da wasu daga cikin 'yan ƙasar ke cewa.
Gaskiyar magana, wannan mataki da ma'aikatar noma ta ce wai ma'aikata su yi addu'a da 'yan Najeriya a samu abinci, gaskiya ba abin yabawa ba ne. Saboda ita addu'a akwai matakin karɓarta. Ba shi a ce ba ku ta nan ma'aikata takin zamani isasshe ba, babu tsaro a ƙasa, sannan babu tallafi ga manoma, a ce addu'a. Wannan addu'a ba ta ko karɓu ai. Sai kun tanar da manoma tallafi, tsaro da kayan noma na zamani, sannan a ce magana addu'a.
Magana a ce waya azumi gaskiya ba shi ba ne. Azumi a da ba shi ba ne, sabida addu'a da azumin kullum cikin yin ta ake ƙasa a samu zaman lafiya kullum. Abin da ya kamata shine a sama ma talakawa tsaro, a taimake su da ainihin iri na shuka da kuma takin zamani.
To amma a ɓangaren manoma kuma suna ganin matakin addu'a a duk wani abu mai alfanu abin a yi maraba da shi ne. Muhammad Magaji shine sakataren ƙungiyar manoma ta Najeriya a Fan.
Duk abin da aka ce addu'a, to addu'a abu ne mai kyau, babban abu shine a gaba, haka ya kamata a yi. Kuma duk yanayin da aka shiga in aka sa addu'a ciki, Allah yana kawo sauƙi ciki ikonsa. To wannan kenan. Duk da yake ma na ga sun ba da wani release, sun ba da umarni a addu'a saboda wata rasuwa da aka ta yi a ministry din a jere a jere. To amma dai duk abin da aka ce addu'a yana da kyau, muna goyon bayan addu'an da duk aka ce ayi wanda ya shafi addu'a da a roƙi Allah, Allah ya kawo sauƙin abin da duk halin da komai ake ciki, balle abin da ya shafi abinci.
Duk da haka, a cewarsa, da ruwan ciki ake jan na rijiya, muddin da gaske ake yi wajen neman ƙasar ta samar da wadataccen abinci ga jama'a, to ga irin matakan da ya dace ta ɗauka.
Kayan noma yake buƙata daga tantan, wato tractor ta bashi aiki a lokacin da ya kamata, sannan kuma shi taki da iri da kayan feshi da kuma horo na gaskiya, horo mai kyau, wanda wannan malamin gona ne dama aikinsu ne, malamin gona na jihohi, wato mutanen ADP na jihohi. To sannan tsaro, lalle in an samu tsaro to manoma za su koma noma duk inda ya kamata.
A ranar 4 ga watan Janairun shekarar 2024 da ta gabata, Hukumar Abinci da Aikin Gona ta Duniya FAO ta yi hasashen cewa za a ci gaba da samun ƙarancin nau'in abinci da aka saba da su kamar shinkafa da masara da gero a Najeriya da sauran ƙasashe da dama a yankin Afirka ta Yamma. Hasashen ya ce Najeriya za ta fuskanci wannan ƙalubale ne bisa dalilai da dama da suka haɗar da ƙarancin tallafa a ɓangaren noma da cire tallafin man fetur da rashin tsaro da kuma karyewar darajar kuɗaɗen ƙasar, wato naira. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ta wata kotu a birnin Frankfurt da ke ƙasar Jamus wato ta yanke wani likita ɗan ƙasar Siriya hukuncin ɗaurin rai da rai kan laifukan da suka shafi cin zarafin bil'adama. Kotun ta kuma sami Allah Musa da laifukan yaƙi da azabtarwa da kuma kisan kai. Daga Berlin ga fasarar rahoton Damian McGuinness.
Ala Musa likita ne da ke zaune a Jamus, kuma an same shi da laifukan azabtarwa da halaka mutane a madadin gwamnatin Assad ta Siriya. A shekara ta 2011 da kuma shekara ta 2012 ya yi aiki a matsayin likita a asibiti da kuma gidan yarin sojoji da suka yi ƙaurin suna wajen azabtarwa da ke Damascus da Homs, inda ya ringa cin zarafin fararen hula 'yan Siriya. Akalla mutum tara ne dai suka samu munanan raunuka, sannan mutum biyu suka halaka. Wannan dai ɗaya ce daga cikin shari'o'i da ake yi a Jamus da ake amfani da damar shari'ar manyan laifuka da suka shafi rayuwar haƙƙin ɗan adam tare da hukunta su, ko da kuwa ba su da alaƙa da Jamus kai tsaye. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi kiyasin cewar a lokacin mulkin Bashar al-Assad a Siriya, sama da mutum 100,000 ne suka yi ɓatan dabo a cibiyoyin tsare mutane da ke ƙasar.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da fasarar rahoton Damian McGuinness. To ma'aikatar harkokin cikin gida ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta ce aƙalla mutum 29 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a Kinshasa, babban birnin ƙasar, bayan mamakon ruwan sama da ake samu a lokacin bazara. A ambaliyar ruwan ta kuma lalata gidaje tare da hana zirga-zirga a tituna, kuma ta janyo katsewar wutar lantarki a sassan birnin. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Hukumar Hasashen Yanayi ta Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Kwangon ta ce adadin mamakon ruwan saman da aka samu a ƙarshen mako shi ne mafi ƙarfi da aka samu tun daga watan Nuwamba zuwa Mayu.
Masana sun ce matsalar sauyin yanayi ita ce ke haddasa irin wannan ruwan sama mai ƙarfi. Haka zalika, illar da ambaliyar ke haddasawa na ƙara ƙaruwa ne saboda rashin tsarin gine-ginen birane da kuma ingantattun magudanan ruwa. Birnin Kinshasan na kusa da kogin Congo, ɗaya daga cikin dogayen koguna a duniya wanda kuma ya ratsa ƙasar.